بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar 26 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1433, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 a shekara ta 2012 a lissafin miladiya. Kuma ci gaba da karatunmu na littafin Khutuwatun ila Sa'ada, yau za mu tashi kan sabuwar matashiya inda malam yake cewa: maza asna'u ma'a ahli ma'asi? A me zan aikata, yaya zan yi da masu sabo? To nan yana magana ne da la'alla, ko kuma in ce yana magana da harshen da kamar wanda ke sauraron nasa ya riga ya tsaya akan hanya, ya daidaita, ya kusa kaiwa gaci wajen samun wato sa'ada. Shi yasa har ake tambayar sa ya zai da masu sabo, kamar shi baya ciki. Yawa, duk da malamin baya nufin cewa yana magana ne da wanda baya sabo, to amma dai tun da dama abubuwan da yake so shine ya gyara maka zuciyarka, ya gyara maka ayyukanka da waɗannan nasihohi. Idan kana tsakiyar mutanen da laifinsu ya yi yawa, kai ne gwargwadon hali mai kwatantawa, to ya za ka yi? Abin da yake nufi kenan. A yake cewa la ta taza'za an hidayatil khalq, kada ka ja baya ko mithqala dharratin, ka janye ka ce ba za ka shiryar da mutane ba. In Allah Maɗaukaki ya baka ilimin da za ka ilmantar da mutane, duk yadda suka lalace, to kada ka ja baya ka ce ba za ka koya musu komai ba. Walau kathura linhirafu, ko da karkacewar ta yi yawa, ma'ana duk yadda mutane suka kauce daga hanya, kai da Allah Maɗaukaki ya hore maka shiriyar da dacewa ɗin, to kai haƙuri da su. Kada ka ce za ka yanke ƙauna ka koma gefe, kai ka daina karantarwa, ka daina wa'azi saboda mutanen sun ƙi karɓa. Ba haka ake ba. Sai ce wala ta yi as an sairi fi da'awatika, kada ka yanke ƙauna wajen tafiyar da kake a da'awarka, a kiran mutane da kake. Fahum, domin ku su mutane ɗin, bi hajatika, suna buƙatar ka matuƙa, ma'ana suna da tsananin buƙatar a ce kana ilmantar da su abin da ke tare da kai. Wa aiqin dauman, kuma ka sani ka sakankance da'iman a kowane lokaci, bi anna ahlul ma'asi, cewa su fa masu sabawa umarnin Allah subhanahu wata'ala, azillatu muhitatun bihim, to kaskanci a kewaye yake da su, ba inda za a su fita daga shi. Duk mutumin da yake aikinsa ya kauce wa hanyar Allah, a aƙidarsa ba daidai ba, aikinsa ba daidai ba, maganarsa ba daidai ba, saban Allah koyaushe, to ya sani cewa a zagaye yake da kaskanci, ba inda za a iya fita ya tsira daga gare shi. Walau tazaharu bil izzati, ko da suna nuna cewa suna cikin izza. Duk inda mutum mai saba wa dokar Allah ne, to duk yadda yake ji a jikinsa ko yake nuna wa mutane cewa yana da wata buwaya da izza da ji da kai, yana da wani matsayi na duniya ko kuɗi ko shugabanci ko makamancin wannan, in dai mai saban Allah ne, to ƙarƙashin wato ƙasƙanci yake da wato rashin daraja a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ko da idan mutane wasu suna gani, saboda mutane sukan makance mizanin da ke sa su auna mutum su ga na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba, daban da yadda shari'a take auna shi. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa: innal ladhina takhadhu al-ijla, lalle waɗanda suka riƙi ɗan mariƙin nan suke bauta masa, sayanaluhum ghadabun min rabbihim, a wani fushi daga ubangijinsu zai same su, wa dhillatun fil hayatid dunya, da kuma kaskanci, bai ce a lahira ba, ina ce fil hayatid dunya. Yawwa, kaga wannan yana magana ne akan Banu Isra'il, saboda sabawa Annabi Musa da sabawa Allah da sabawa Annabi Musa da suka yi. Bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi munajati da ubangijinsa, sai suka ɗauki ɗan maraƙi suka bauta masa. To wannan menene? Shirka ce. Yawa, kuma kaucewa ne daga hanyar Annabi Musa inda ya ɗora su akai. To wannan sakamakon wannan shirka da kauce ma karantarwar annabawa shine mutum ya samu fushi daga Allah ya kuma samu kaskanci a duniyar ta rayuwa. Ma'ana a wannan rayuwa kun ga wani zai ce to ai in ka kalli zahirin masu irin wannan aikin, akwai manya, akwai izza, akwai buwaya, kila masu ne suke gudanar da wani abu na duniya.
To duk a cikin kaskanci ne. Wannan wani abu ne da Allah Maɗaukaki ke musu. Mu ne muke ganin kamar wato wata buwaya tana tare da su, amma duk mutumin da ba kan addinin musulunci yake ba, duk ƙarfinsa, duk menene, to yana ƙarƙashin ƙasƙanci ne a nan duniya da kuma abin da zai haɗu da shi a lahira. Sai ce wa kadhalika najzil muftarin. A haka irin wannan sakamakon haka muke saka ma duk masu ƙirƙirar ƙarya su dangana wa Allah. Ashe kenan nan kun ga bayan shirkar da sabawa annabawan, kuma sannan akwai ƙirƙirar ƙarya a dangana, domin wani ya zo ai a cikinsu ya gaya musu cewa wannan shine ilahunku, ko lokacin da suka bauta wa ɗan maraƙin nan cewa wannan shine Ubangijinku, ku bauta masa. Ai kaga wannan ƙarya ce. To duk mutumin da yake aikinsa ƙarya, ya ƙirƙiro ƙarya ya dangana wa Allah, ya ce Allah ya ce kaza alhali Allah bai ce ba, to sakamakonsa shi ma a duniya akwai ƙasƙanci. Allah ya raba mu da ƙasƙanci, ya tsare mu daga shi. Kuma ya ce wa ahlul ma'asi, su mutanen da suke masu saban Allah, da'irun alaihim libasu dhullati, tufar kaskanci tana nan a zagaye da su, ma'ana kamar an nada musu ita ne a wuya. Yawwa, kullun bi hasabi isyanihi, kowanne gwargwadon sabansa, gwargwadon abin da ake dora masa na kaskanci. Wanda yafi kowa sabo kaskancinsa babba ne, wanda yake ƙasa da shi kaskancinsa ƙasa da wannan. Yaqulu alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ju'ila adh-dhillu was-sagharu ala man khalafa amri. Ahmad ya ruwaito wannan hadisi, al-Imam Ahmad, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma an sanya wato tabewa da kaskanci akan duk mutumin da ya saba umarni na, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan mutum ya kiyaye saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ƙaramin abu da kuma babban abu. Ana faɗakar da shi ne, ana farawa da babban abun saboda girmansa, dan sakamakonsa ya fi muni. Amma har ƙaramin abu, ku duba ku ga mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ci abinci da hannun dama, sai ya ƙi ci, kuma ya fahimci cewa ƙi yayi dan girman kai. Me ya ce masa? Yace ba za ka sake cin abincin ku da hannun ba, kuma bai taɓa amfani da hannunsa ba. Allah Maɗaukaki ya hana shi amfani da hannun dama. Saboda me? Saboda ya yi girman kai daga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mutum akwai bambanci tsakanin ka kasa aikatawa ko kuma a shaidan ya fi ƙarfinka akan kasa yin aikin. Amma magana bayan ka kasa aikin ko ka ƙi aikin, kuma ka ƙara da magana cewa an ƙi ko kai wa aikin izgilanci, wani abu na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai kuma ƙarin hatsari akai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, zai iya sa maka wato mummunan kaskanci. Don haka duk abin da ke saba umarnin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kada a samu mutum a ciki. Wa ahlu ta'ati, su kuma mabiya da'a, hum ahlul izzati, su ne masu buwaya da ƙarfi. Wa bi qadri ta'atika ta'tazzu, gwargwadon da'arka gwargwadon wato samun ƙarfin da zaka yi a gun Allah, wato buwayar da zaka samu. Nan duk ana zance ne fa ba akan ma'aunin duniya ba. Yawwa, izza ita ce kyakkyawar alaka tsakaninka da Ubangiji. Yawwa, kaga cewa kana da alaka mai kyau da Allah, kuma sannan kana kan shiriya, ko da mutane suna ganin ka da kaskanci, saboda su duniya suke aunawa ba wato da'ar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Qala ta'ala, Allah madauki yana cewa walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Tunda ko Allah ya faɗa, magana sa ba ta zama ƙarya. Yawwa, walillahi al'izzatu, buwaya ta Allah ce, wali rasulihi, haka ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, haka nan muminai, wato ta muminai ce. Da haka kana son izza, to ka yi da'a, ka zama cikin muminai masu aqida mai kyau, masu imani mai kyau, masu aiki mai kyau, babu sabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa antal azizu fi mujtama'ika, to kai ɗin nan a cikin jama'ar da kake zaune da su, kai ne al'aziz, kai ne mabuwayin, kai ne mai ƙoƙarin ka kamanta gwargwadon abin da kake kamantawa. Sai ce to tunda haka ne, fakhfid janahaka, ka sassauta fuffukenka, ma'ana ka samu tawabu'u, ka risuna. Liman ibtuliya bi ma'asiyatin, ga duk mutumin da aka jarrabe shi da wani abu na sabo, ya zama ya kauce ma hanya, sawa'un aqidarsa ne ko a ayyukansa, yana abubuwa marasa kyau, to kai din abin da za ka yi shine ka kwantar da hankalinka, ka yi tawabu'u gare shi, bida'awatihi, ta hanyar ka kira shi, ma'ana kiran da za ka yi masa kira ne bi hikmatin, da hikima, walinin, da tausasawa, wa rawiyatin, haka ake karanta wannan rawiyya. In an ce rawiyya shine At-tafakkur, yin tunani kafin ai abu. Duk abin da zaka yi shi ka yi tunani, kada ya zama cewa a atifa ka ce take an yi zaka ka je ka aikata. Ma'ana kullum ya zama cewa duk abin da zaka aikata zama kai ka duba me zai faru in ne kaza, me zai faru in ne kaza, in na tinkaruwa ne da wannan nasihar a yanzu za ta yi amfani ko ba za ta yi ba. Idan kuma na same shi a gida muka yi a nitse, ina ga shi zai fi amfani, ko kuma in tura masa wani. Irin wannan ka yi tunani akan wani abu, kuma kowanne mataki za ka ɗauka ka ɗauke shi haka. Ina jin mun yi magana akan lokacin da muka karanta a cikin wannan littafin inda ya kawo mana maganganu akan al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, ko baya ba mu labarin, ko kuma na kawo mana labarin Ibn Taymiyyah wata rana yana tafiya tare da ɗalibansa, ko suna cikin tafiya sai suka haɗu da mutanen Tatar. Mun san Tatar waɗanda suka kashe musulmi, musifar da a tarihi malaman tarihi sun ce ba a taɓa fitinar musulmi irin ta ba. Duk abin da muke gani yanzu ana fitinar musulmi da shi bai kai wancan abin da aka yi ba. Ta kai a lokacin nan a musulmi in ya hango ɗan Tatar zai ce zo ga takobi ɗauki ka kashe ni, saboda tsabar tsorata da firgita da musulmi suka kai a wannan lokaci. Yau su Tatar wasu mutane ne, ba za ka ce ba Kirista ba, ba kuma da suna shirka, kuma wasu daga cikinsu suka musulunta, amma sai suka koma kuma daga ba al'adunsu na gargajiya, suka watsar da addinin su, suka kashe ma musulmi. Gida gida za a bi ana kashe musulmi gaba ɗaya, ba zancen manya ko yara, duk wanda aka gani inda musulmi ne a kashe shi. To da lokacin da abin ya lafa, lokacin su Ibn Taymiyyah suna da rai, suka harzuka shugabanni a lokacin su ɗauki rayar jihadi, don da duk an raunana ana an tsorata cewa a tinkari waɗannan mutane da sura mai kyau da kuma a dogara ga Allah subhanahu wataala. Allah maɗauki ya ba su nasara, abin ya sauƙi. Da abin ya sauƙi ɗin nan, wata rana Ibn Taymiyyah na tafiya sai ya samu waɗannan mutane sun zauna sun yi dandazo a wani wuri suna shan giya, shi kuma ya zo wucewa da ɗalibansa. Sai wani daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah yake cewa kar maka Allah ma wuce mu ƙyale waɗannan suna shan giya, ba za a hana su ba, kuma suna cikin waɗancan tatar. Sai Ibn Taymiyyah ce ku rabu da su, gwanda zaman su cikin shan giya da mu tsokano su su zo su auka mana su kashe mu baki ɗaya, saboda sun san tarihin abin da ya faru ba a da daɗewa ba. Muna fahimtar wannan? Shi yasa malamai suke cewa wannan yana nuna duk abin da kake gani kake so ka gyara shi kuma ya zama munin nasa yayi yawa, to ka yi haƙuri ka bi shi a hankali irin yadda annabawa suka bi. Da wannan insha Allah za a sami nasarar tafi ƙarfi in ka mai da abin zuwa ga mai shi, kai kuma ka bi matakan da yake ƙarƙashin karantarwarsa ba yadda tunaninka ya baka ba. Akan samu nasara fiye in ana bin wannan. Don haka shi bin abubuwa da rawiya ɗin nan, rawiya shine kamar da faɗa, tunani da kuma wato a kai kawo kan abin da za ka aikata kafin ka aikata shi. Bayan lin din sai ce wa adam ihtiqarin lahu, kada kuma ya zama kana so kai nasiha ga mai sabo ya zama kana wulaƙanta shi. Yawwa, in kana kaskantar da mutum kuma kana masa wa'azi, to ba zai karɓi wa'azinka ba. Duk mutumin da kake so ya karɓi wa'azinka, ya karɓi nasiharka, ya gyaru sakamakon karantarwarka, to ya zama cewa kana girmama shi alal akalla wajen maganar da zaka yi masa. Amma in zaka yi masa magana ka kira shi da sunan da baya so, ko ka zage shi, ko ka tuno iyayensa ko wani asali nasa kana faɗa, to hakika ba zai karɓi maganar ka ba kuma ba za a shirya ba. Ina jin kowa san wannan, ba buƙatar abin ko. Kamar yadda kai ne baka sha'awar duk mutumin da zai ma nasiha ya zo ya ma a kasuwa ko ya ma a gaban jama'a, ko kuma ya zo ya faɗi kai me yasa kullum an yi ma magana ka ƙi da wani. Duk wanda zaka gyara shi ka fara da irin wannan, za ga cewa ba zai karɓa ba. Amma in ka biyo masa ta hanya mai kyau, ta lini, ta bi a hankali da sauƙi, lafazi mai taushi, ba wai dan kana tsoro ba ne kai din, kada ka ji cewa wai dan na sassauta to na zama wani matsoraci ni ne a ƙasa. Ai kai tallan wato shiriya kake, ita kuma shiriyar dabaran nan da zaka ka shigar da ita cikin zuciya ba ƙaramin alheri ba ne, wanda idan shiriyar nan ta samu fa ladan da zaka samu baka san iyakarsa ba. To kai wannan zaka hararo kuma ka ƙoƙari ka samu, domin idan kai irin abin da ko kai halin da shi mai saban yake yi, kaga kenan kun rasa yadda zaka samu damar da zai shiryu. Waɗannan dai duk dabaru ne da hanyoyi da malamai suke ba mu, kuma manufar gaya mana su shine mu samu kintsi sosai wajen yadda za mu tinkari mutane mai ilmantar da su. Sai ce ma'a kasrati du'a ilahu, to kaji kuma wani abu daban. Ma'a kasrati du'a ilahu bil hidayati. Akwai wani bawan Allah shi a harkar da'awarsa kullum yana mai da hankali kan wannan abun.
Cewa yana yin addu'a ta musamman ga mai laifi in ya ɓuya shi da Ubangiji shi kaɗai, to yana zama ya ware wani kangararren wanda ya kauce daga hanya, a yi addu'a, ya Allah wane, ya Allah ka shiryar da shi, Allah ka sa shi akan hanya. Kaga ashe kenan abun ba magana ce ta gaba tsakanina da wani ba, ko ba haka ba? Magana ce ko da akwai gabar, kai idan kai addu'a kai roƙi Allah Maɗaukaki ya shiryu, to kai ka ci nasara bayan ladan da zaka samu. Sannan shi kuma gabar da yake da kai sakamakon kun saba a ra'ayi, shikenan ita ma sai ta mutu. Amma idan ya ci gaba akan batansa, kai kuma ka angiza shi da halinka marar kyau, to kaga ba a samu shiryar ba, sannan kuma me gabar za ta ci gaba. Yawwa, amma in ka ɓuya zai zama cewa kana addu'a Allah Maɗaukaki ya shiryar da shi, to sai a samu rabon guda biyu, kuma nasara ce ga addinin musulunci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Maka, da ya addu'a cewa Allah ya ƙarfafa wannan addinin da ɗayan mutum biyu, ko Umar bin Khattab ko Amr Abu Jahl. Shi kuma wannan mai annabi yayi rauni ne? Haka ba rauni ba ne, yana da damar da zai roki Allah maɗauki ya turo mala'ika a rusa gidansa a kashe shi a lokacin, shikenan an huta da damun da yake wa mutane kamar Abu Jahal kenan. Yawwa, amma bai haka ba, sai ya zama cewa ya yi addu'a ta musamman Allah ya ƙarfafa addinin musulunci da musuluntarwa ne, kuma sai Allah maɗauki ya karɓa, Umar ya musulunta, aka bar Abu Jahal a cikin wato bata. Haka lamarin duk idan mutum yana kallonsa ta ɓangaren cewa kai harkar nan falada nake so a kanta, to zai fi zaman lafiya, zai fi kwanciyar hankali. Ba wai magana ce ta cewa wannan fikira ta ce, tunani na ba ne, ni ne kitabu wa sunnan, duk wanda ya saba min kuma shikenan an bata. Kar ka ɗauki haka, abin zai zaka samu bacin rai da damuwa in kana da irin wannan tunanin. Amma ka ɗauki abin nan shiriya ce daga Allah, addinin nan na Allah ne, muna fata mu ƙara yawa, muna fata mu jawo duk waɗanda suka karkace su zo mu tafi tare. To in kana wannan tunanin, insha Allah sai ga cewa Allah na baka waraka da kwanciyar hankali akan duk wato abin da wani wanda ba kai ba ko wanda baya kan hanya irin taka zai gaya maka ko wata gaba. Allah kiyaye. Sai ce fa yuhsinu fa bi husnil khuluqi, da kyakkyawan hali da ɗabi'a mai kyau, ma'a da'awati, tare da da'awa, tuksabul qulubu, ake wato kama zukata a ci nasara a kansu. Yau duk mutumin da yake son ya ci nasara akan zukatan mutane ya shiryar da su, to ya zama yana da'awar kuma sannan da kyakkyawan hali. Yau kyakkyawan halin nan ba ƙaramin abu ba ne wanda zai sa mutum ya ci nasara a dukkan abin da yake yi, sawa'un na da'awa da ma ba da'awa ba. Halin manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam muna gani kullum a karatun sira, muna jin yadda yake mu'amala da waɗanda ba shi ba, waɗanda suka saba masa, kafirai ma yadda yake mu'amala da su, duk ba dan komai ba, dan me? Dan hikimarsa da babban abin da yake so shine hasken nan da shiryan nan ta shiga zukatansu. Albu'du anil fitan, nisanta daga fitina. Ja al-islamu bil amri bi safa'il mu'taqadi, musulunci ya zo ne da umarnin ya zama cewa aqidar mutum ta zama garai-garai, shine safa, ta kintsu, wa naqa'il qalbi, da kuma tsaftar zuciya, wa tathhirihi, da tsarkake zuciyar, min adranil qawadihi, daga cututtuka ko in ce datti na abubuwan da suke sukan aqida din, shine alqawadih. Duk abin da zai soki aqidar ka, to kai ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka daga shi, sawa'un abin da zai hada ka da wani Allah, abin da zai sa ka daina dogaro ga Allah, abin da zai sa ka riƙa rantsuwa ba da Allah ba, abin da zai tura ka ka riƙa dai wani abu na shirka, to mutum ya kiyaye ya nisance shi. Wa naha an talwithil qalbi, Allah maɗaukaki kuma ko in ce musulunci yayi umarni a yayi hani an talwithil qalbi, cewa ka aka sa kazanta a zuciyarka. In ce talwithi, ka dagula zuciyarka, yawa ka dagula zuciya bishubuhati, da shubuhohi, aw tadnisihi bishahawati, ko kuma ka sa mata kazanta irin ta sha'awa. Musibu guda biyu dama su ne manya-manyan musibu da duk wata musifa ba ta fita daga cikinsu. Duk inda ka ga ɗan adam ya kauce wa hanya, to ɗayan abubuwa biyu ne, ko ya zama shubuha ce ko ya zama sha'awa ce. Duk saɓan Allah zaka iya sa shi a wannan abubuwan guda biyu, ko shirka ce, ko bid'a ce, ko aikata saɓo ne, duk kowanne zai kasu ɗaya a nan ɗaya a nan, ba wanda zai fita daga nan guri. Me ake nufi da shubuha? Ina jin mun yi magana ba a daɗe ba kuma ko? Me ake nufi da shubuha?
Na'am, abin da yake asalinsa yayi kama da dalili amma ba dalili ba ne, zai iya sa ya ja ka ka riƙa aikata abu kana tsammanin akwai lada akai amma babu lada akai. Duk bidiyoyi a nan suke. Bidi'a ana kiranta bidi'a ne saboda dama fararren abu ne aka cusa shi a cikin addini bayan ba shi da asali, kuma mai aikata shi yana ganin akwai dalili akan yinsa. Shi yasa ake cewa dama mai bidi'a baya tuba. Me ma'ana baya tuba? Ba wai ana nufin in ya tuba ba a karɓa ba. Yawwa, ana nufin shi tunda kullun gani yake daidai yake, yaushe zai ce na tuba ya Allah daga yin daidai? Mun fahimci abin? Yawwa, abin da ake nufi kenan, saboda kullun yana ganin abin da yake daidai ne, yana ganin akwai gaskiya, sannan kuma akwai hujja akan abin da yake aikatawa. To wannan shi ake ce ma shubuha, da duk abin da zai sa maka wani tunani ko kokonto ko waswasi dangane da addinin musulunci, duk a layin shubuha suke. Kun ga ashe kenan daga bid'o'i da waswasi har zuwa shirka, waɗannan a layin shubuha suke. Menene shahawat? Shi wannan mun sani, sha'awar son zuciya, abin da amma son zuciya shi kuma ba ta ɓangaren aƙida ba. Son zuciya ta ɓangaren aƙida duk a cikin shubuha take. Sha'awoyi na rayuwar duniya, biyan bukatunka na duniya, abin da ya shafi abin da zaka ci, abin da zaka sa a jiki, da kuma hanyar samun abincinka, da kuma biyan bukatunka na rayuwa na yau da kullum, sha'awoyin tsaka, abin da yake alaka tsakanin namiji da mace, duk waɗannan a wannan ƙarƙashin suke. Kun ga mafi yawan abin da ya shafi zaɓen Allah ya nan yake, abin da ya shafi kuma karkacewa a aƙida shi kuma a can yake, ɓangaren shubuha. To in ka tattaro wannan da wannan gaba ɗaya ka haɗa su, duk saɓon Allah da duk shirka da bid'a kowace iri da kaucewa addini, zaka iya sa ɗaya nan ɗaya nan, ba wanda zai ce ya rasa gidan da zai shiga a cikin waɗannan. Mun fahimci abin? Yawwa. To abin da musulunci ya umarce mu shine a mutum ya zama cewa aqidarsa ta zama gare-gare, kuma ya tsaftace zuciyarsa daga duk wani datti, dattin nan iri biyu, ko na sha'awa ko na shubuha. Shi abin da malamin ke so mu gane. Ina fata mun fahimta. Sai ce wa fi zamanil bu'di an mishkatin nubuwa, a zamanin da mutane suka yi nisa daga hasken annabci, tazdadul hajatu ila tamassuki bi yanabi'id dini, a lokacin nan buƙatar mutum ya kame ya yi riko da wato maɓuɓɓugar addini take wato ƙaruwa. Yau za ka ga cewa in mutane ya zama mafi yawan al'umma sun fi komawa zuwa ga son duniya da karkacewa daga addini, rayuwar da suke so ita ce rayuwar jin daɗi da holewa, ba sa tunanin ko me za su su auna shi da addinin su. To a wannan lokacin aka fi so kai kuma da Allah maɗauki ya ba wa shiriya ya zama cewa ka ƙara yin wato riƙon ƙamau da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana abin yana da wahala. Lokaci zai zo da mutumin da ke riƙe da addini kamar wanda ya riƙe mai garwashin wuta ne. Kuma ga irin halin da ake ciki yanzu, zaka ga cewa duk mutumin da yake ya tsaya addini yake so ya bi, to babu mutanen da mutane ba wanda suke kyama irinsa. Haka ne ko ba haka ba? Ai masa izgili, dan ustazu, dan ustazu, dama haka za ga ane masa. Ana izgili ga gemunsa, ana izgili ga wandansa, ana izgili ga maganarsa, ana izgili ga sallarsa, a ce yana maƙe murya, komai duk waɗannan abubuwan fa an yi su duk a baya. Yawwa, gashi Allah yake so ya bi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyi da shi, amma shine abin izgili. Haka nan kuma in wani abu yake nema za ga shi ake kadewa, tare da cewa an san shi ne akan gaskiya, amma lokacin da aka tashi neman mutum mai gaskiya ko mai amana kuma sai a ce ina ustazin nan. Wannan duk saboda kaucewar mutane. Mutane gaba ɗaya mizanin da suke auna ɗan adam da shi a yanzu shine me matsayinsa a duniya ko dukiyar da ya mallaka, shikenan. Wannan kuma duk shirme ne. Wannan saboda nisan da aka yi daga kan hanya. Ga yadda kafirci ya sai tsara akan mutane, ga yadda saban Allah ya sai tsara akan mutane, tunani mummuna a gun mutane da yawa. Musulmin da ya kamata su tsaya akan hanya, Allah maɗauki ya jarrabe su, su ne suke karkacewa. Mu ne abubuwa marasa kyau, laifuffuka ga sunan ba irin wanda ba a yi, ko ba haka ba ne? Musulmi ba laifin da ba a yi, daga laifin tsafi, a yanka jikin ɗan adam a je a yi tsafi da shi, daga zina da luwatsi da wane ne da cultism a jami'o'i, a cikin gari, a menene, waɗannan abubuwan ba ka zancen ƙananan abubuwa. Zina ma ne ma take ta zama wani abun ado a zamanin yanzu. Gashi na ai ta yada abubuwa na fasadi da hotunan banza, Samari maimakon su gyara rayuwarsu, su gyara karatunsu, kullum abin da ya dame su shine yadda za su biya harkar sha'awarsu, kuma dan wani abu ne na lokaci kaɗan, daga ya wuce shikenan mutum ya zo ya zama abin Allah ya jarrabe shi da cuta ko makamancin waɗannan irin abubuwa. Don haka sai ga cewa Allah maɗauki ya ɗora mana ƙasƙanci har ya zama cewa ba mu da izza, ba mu da buwaya, ba mu da daraja, ba a tsoron mu saboda nisantar Ubangijinmu. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu. Don haka wannan lokacin ne ya fi cancantar mutum ya kama addinin ya yi masa riko bisa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da shi, tare da kuma tsayawa kan sunna din a cikin duk abin da zai yi, kuma da basira cikin maganganunsa da ayyukansa da mu'amalolin da zai yi. Allah maɗauke taimake mu. Shine sai ke cewa ya kulu alaihi salatu wasalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Wannan Bukhari ne ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani zamani da zai zo sai wanda ya zama ya gabace shi ya fi shi sharri. Haka ake tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga zamanin tun da ya tafi har zuwa yau ɗin nan, babu ranar za a ce zamanin da muke ciki ya fi na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsayawa akan addini. Ko akwai? Babu. Kullum abubuwa ƙara ba suke har zuwa tashin alkiyama. Me yasa da kullum a maganganun da mukan yi mukan ce in ana zancen musulunci to mu kullum so muke a koma baya, ko ci gaba a addinin musulunci shine mu koma bayan mu, mu ɗauko tarihin mu na da, mu koma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ci gaba a duniyance shine mu ɗauko sabon binciken da aka yi wannan kwanakin da muke ciki. Haka ne? In a duniyance ne muna so mu zauna da duniya, ga a yi motoci, a kera jirgin sama, a hau, a yi jirgin ƙasa, a yi kwamfuta ne, intanet, duk waɗannan alheri ne. In a duniyance muke so mu ci gaba. To za ga yanzu yadda mutanen suka fi tunani shine yadda za a yi wannan ci gaban na duniya, ko ba haka ba ne? A tunanin mutane gaba ɗaya, kowa da gwamnatoci da masu kuɗi da mutane, kowa tunaninsa yadda dai za a zo a ci gaba a duniyance. Yau amma tunanin a gyara zukatan mutane, a koma baya, a ga an yi rayu irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kowa ke wannan ba. Mun fahimci wannan? To wannan shi kamata a gyara. Mutane su hada duk da neman duniyar da za mu ba a ce kar mu nemi duniya ba. Ka nemi karatu, ka nemi ilimin addini, ka nemi na bokon, ka nemi yadda zaka zama wani abu. Injiniya kake so, me kake so, likita kake so, me kake so, duk ka je ka nema. Amma kuma tarbiyyar addinin ka zama tana nan tare da kai. Ka koma baya a lokacin da kake son kai aiki, shine ma'ana. Ma'ana kenan ka koma zamanin da ya wuce can baya, to ya fi alheri a addinance. Idan ko a duniyance ne, to zamanin da ke gaban kama inda za ka iya jawo shi ya zo yanzu yanzu a same shi, da zai ka iya yi, to amma ba za ka iya ba. Da haka Allah maɗauki ya ƙara tabbatar da mu akan abin da mutanen zamanin farko suka tsaya a kansa. Maganganun magabata suna da yawa a wannan fagen, cewa babu abin da zai gyara abin a ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta, kamar maganar Imam Malik. Waɗannan maganganu suna nan kuma suna masu amfani ne da kima har zuwa yanzu. Duk abin da za mu gyara na addininmu, to mu koma baya mu gani. Kar mu ce a'a, ai zamanin yanzu zamani ne na kaza na kaza. A'a, in dai muna son mu yi abin da yake daidai, to mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri da hanyar da waɗancan suka yi haƙuri da ita, tare da cewa irin wannan masifun an samu wasu a zamaninsu, an samu saɓan Allah, an samu kaucewa daga hanyar Allah, an samu matsaloli iri-iri da tashin hankali. In irin wannan ya faru, yaya magabata suka yi? To mu ƙoƙari mu haƙura da abin da suka haƙura wato da shi, mu kuma addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan hanyar daidai. Yace wa man na'am, alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malam, la'akari da wannan hadisin, kar la'alla ko in samu wahami.
Na'am.
Kamar lura da wannan hadisin, kar wani ko mu tafi a tunanin cewa tun daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tabbas haka zai kasance.
Ya faɗa, na'am.
To kaga kar wani ya dinga tunanin to ai neman ƙoƙarin kawo gyara al'umma ma ba zai yi tun daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To kuma wannan rusa duk umarnin da Allah din yayi cewa ayi wa'azin, ayi faɗakar, ayi mai shi, kuma ayoyin ai suna nan su ma ba abin nan ɗinsu ba. Yana baka labarin halin da mutane za su zo su riƙa mu'amala da wannan Qur'anin da sunnan nan da alaka da Allah, kullun rauni za ta kare. Don haka kai da ka samu kanka a wannan zamanin, ka riƙe wannan ɗin da aka baka. Ai su cewa aka yi dama zamanin zai lalace saboda za su bar wannan. Don haka kai ɗin sai kai riko da shi. Abin da ake faɗa kenan. Eh, kada ka mutum ya ce a to tunda dai a abin ma ƙara lalacewa yake, a shikenan. Ma'ana kenan kamar zaka kaddara kenan, a shikenan tunda Allah ya kaddara a saba masa, to ai mu zauna kawai mai tayi ba mu da laifi. Kaga wannan kuma rashin hankali ne ai.
Kamar wannan magana ce ta hujja da kaddara, ko mun san maganar hujja da kaddara, mutum ya kafa in kai masa an aka yi masa, ko idan wani abu ya faru, ko in yi saban Allah, sai ce zai kafa hujja da ai haka Allah ya so. Anan ne muka karanta kissar fahajja Adamu Musa, ba wannan darasin ba ne ko? Eh, akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin an yi muhaja ko wani wata yar jayayya ko musu tsakanin Annabi Musa da Annabi Adam. Annabi Musa ne ya tambayi Allah subhanahu wata'ala wai ina Annabi Adam wanda shine ya sabbaba muka fito daga aljanna. Allah ya ce bari zo a nuna maka shi. Sai Allah madauki nuna masa. Wannan kuma wani abu ne na rayuwar barzakho. Allah madauki ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin sa, kamar yadda ya ba mu labari lokacin da aka yi mi'raji da shi, ai ya haɗu da annabawa ko wani a sama ta ɗaya, sama ta biyu haka. Yawa, wannan duk da gaske ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata ya faɗa. Shine Allah madauki ya haɗa Annabi Musa ya ga Annabi Adam, shi da shi ya tambaye shi, ya ce kai ne Annabi Musa? A ya ce kai ne Annabi Adam? Yace eh ni ne. Kai ne wanda Allah ya halicce ka da hannunsa kuma ya busa maka rai, ya sako ka wannan, ya sa ka a aljanna, amma ka zo ka fidda mu daga aljanna mu zuriyarka? Yace eh ni ne. Yace kai din kai kuma waye? Yace ni ne Annabi Musa. Yace kai ne annabin banu Isra'ila nan wanda Allah ya yi magana da shi, ya zaɓe ka da manzanci da kuma ya yi maka magana da shi da shi ba tafinta? Yace eh ni ne. Sai ce to waɗannan abubuwan da kai aka yi da kai da wanda aka yi da ni, ka same su a rubuce cewa an yi su tun kafin a halicce ni, an rubuta su? Yace eh na samu duk an rubuta, Allah ya rubuta a lauhul mahfuz cewa duk waɗannan abubuwan za su faru. Sai ce to me yasa zaka zo ka zarge ni cewa na fidda ku daga aljanna? Shine an Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ba da labari, sai yake cewa fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Adamu ya kada Annabi Musa a wannan musun da aka yi da jayayyar da aka yi. To sai malamai suke cewa wannan hadisin wasu za su iya fahimtar cewa za ka iya amfani da shi wajen me, wajen hujja da kaddara, cewa duk abin da ya same suka ce ah to ai Allah ne ya kaddara, shikenan kuma sai a koma. Sai malamai suka ce a ba haka ake nufi ba. Nan kamar da Ibn Taymiyyah ya wasa abin, Ibn Taymiyyah a juz'i na 8 na majmu'un fatawa dinsa duk ya rubuta shi dama akan babin kaddara ne, har yana da wasu baitoci da ya rubuta akan kaddara ta'iyya, akan waƙoƙi ne da suke karewa da ta'u. Yana faɗin cewa wannan abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Annabi Adam, Annabi Adam yana hujja ne da musifa, ba yana hujja da aikinsa ba. Shi yasa Annabi Musa din alaihi salatu wasalam bai tambaye shi cewa a me yasa ka aikata abin da aka fidda mu sakamakonsa daga aljanna ba, wannan ya tambaye shi ba. Cewa me yasa ka fidda mu? Kwaga wannan musifar da Allah Maɗaukaki ya ɗora mana mu banu Adam gaba ɗaya aka fito da mu daga aljanna sakamakon abin da Annabi Adam yayi, ita yake tambaya a matsayinta na musifa, ba a matsayin laifin da Annabi Adam ya aikata ba. Domin idan sai malamai suka ce ana hujja da musifa amma ba a hujja da me, da sabo. Ma'ana barin ba da misalai. Idan musifa ta zo, misali aka yi ruwan sama ya rusa maka gida, mece ce wannan? Musifa ce ko? To wannan sai kai hujja da kaddara cewa haka Allah ya kaddara. Amma idan mutum ya saba wa Allah, ya je laifi, ko ya sata, ko ya zina, ko ya sha giya, ko ya dai wani babban laifi, sai aka zo aka ce wani me yasa kai, sai ce a Allah ne kaddara. To nan babu, ba za a karɓi wannan hujjar ba. Saboda me? Shi akwai umarni, akwai hani da aka bashi, shi zai gudanar da rayuwarsu da shi. An fahimci wannan? Kuma an bashi zaɓi ko ya yi ko ya bari. Don haka ba za ka zo ka ce a ka zaɓi yin saɓo kuma sai ka zo ka ce Allah ne kaddara ba. Mun fahimci wannan ko? Yawwa. Don haka ashe yuhtajju bil qadar fi babil masa'ibi wala yuhtajju bil qadar fi babi al ma'siyah. Ana hujja da kaddara ne a babun musifa, hatsarin mota kai menene, wani abu ya same ka, haka Allah ya kaddara. Amma ba za ka yi sakaci kai kuma yi laifin da aka ce kar ka yi ba, sannan kuma ka ce Allah ne kaddara. To shine har suke ba da misalai da yawa. Na sha baku misalan irin wannan. Mutum kana zaune kawai sai ya zo ya buɗe hannu ya shara maka mari. In ya mare ka sai ka ce haba ban Allah za ka mare, sai ce wallahi Allah ne kaddara. Ai kaga ba za ka karɓa ba. Ko duk ƙarfin da za ka yi amfani da shi za ka tashi ka ko ka rama ko dai ka gaya masa maganar da za ku daidaita. Haka ne ko ba haka ba? To me yasa dan adam zai karɓi hujja da kaddara akan Ma'ana baya karɓar kai hujja da kaddara akan cutar da shi, amma kuma in ya saba wa Allah ya ce zai amfani da kaddara. Ina fatan fahimci abu. Ma'ana dai akan saban Allah ba a hujja da kaddara, amma ana hujja da kaddara ne akan musifa. Don haka wannan hadisi baya nuna mana cewa mu ce a to shikenan tunda al'amura za su zo su lalace shikenan mu sake mai abin da muka ga dama, mutum sai koma mazhabar jabariya kuma kenan cewa ai dama dan adam ba shi da komai, haka Allah yake gudanar da rayuwarsa kamar yadda gashi Allah yake sa iska ta ɗauke shi ta yi abin da ta ga dama da shi. Ba haka ba ne. Dole ne mutum ya yi aiki bil awamiri wan nawahi, tare da kuma dogaro ga Allah subhanahu wataala, tare da imani da cewa duk abin da ya same shi Allah ne ya kaddara. Babin kaddara dai maudu'in sa yana buƙatar ƙarin bayani fiye da haka. In Allah madauki ya samu wani lokacin ko a wasu darussan da suke magana akan kaddara insha Allah a ƙara. Da ya ce wa min nitanil fitani, yana daga cikin warin fitina da ɗoyinta da rashin kyanta shine nitan. In an ce abu natin shine abin da yake mai wari. Yawa yana daga cikin wato rashin kyan matsalar da take da alaka da fitina. Ita fitina muninta shine anna manishra abba bi unuqihi ilaiha, duk mutumin da ya miƙo wuyansa zuwa gare ta shine ishra'abba. In an ce ishra'abba shine madda unuqahu li yanzura, mutumin da ya leko da wuyansa dan ya ga abu. In an ce ga fitina can ana yi, to ka koma ka lazimci gidanka, ka nutsu, ka karance ta a kwance a hankali kafin ka fito ka ga me ake yi. Amma in ka fara leƙo wuyan kafin ka san me ake yi, to la'alla za a fille shi kafin ka shirya. Mun fahimci abin? Shine don haka idan aka ce lokaci ne na fitina, to mutum ya riƙa sannu sannu akan me zai faɗa, ya riƙa sannu sannu akan me zai aikata. Yawa sanin lokacin irin na fitinu da muke ciki yanzu, fitinu na nisa daga addini, fitinu na bala'i, fitinun kashe-kashe ɗin nan, fitinun abubuwa dai da yawa da suka damu mutane. Za ga cewa kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa fitinu ne za su zo kafin tashin alkiyama, wanda saurayi zai tsufa da wuri a sakamakon su, tsoho kuma ya ƙara yin tukub-tukub saboda wato wannan fitinu da ake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, za ga wanda bai kai yin furfura ba ya yi furfura saboda damuwa, saboda tashin hankali, saboda tunani iri-iri da tsoron abin da zai je ya dawo sakamakon yawan fitinu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin abubuwan da za su yi yawa kafin ƙasar nan ta tashi. Aka tambaye shi daga cikin manya-manyan abubuwa, ya ce alharj. Aka tambaye shi me alharj, ya ce alqatl, yawan kashe-kashe za su yi yawa, kamar irin wanda muke cikin nan yanzu. Yau wannan abu ya, yau an kashe kaza, yau an kashe kaza, yau bam. Ku duba yanzu abin da Kano ta shiga jiya, wanda yana ya tatallab ilaina, yana neman lalle kowa ya dukufa mu koma ga addu'an nan, mu roki Ubangiji ya warware mana waɗannan abubuwa. Akwai sharri babba da ake neman mu da shi, to muna roƙon Allah madauki ya kau da shi. Yawwa, kada ya zo mana ba da tsammanin mu ba. Yawwa, ya zama cewa a kowane lokaci yadda idan mutum ya shiga bala'i yana son wani abu ko yana son wata dukiya, ku duba fa akan dukiya yadda muke addu'a. In ka ga wani mutum a Arfa ya riƙa haka yana jijjiga hannunsa, ya Allah ya Allah, da zaka tambaye shi sai ka ji cewa kuɗi yake tambaya ko mulki, ko ba haka muke ba ne? To yadda muke irin wannan jijjiga hannun muna roƙo ya Allah kai mana, ya Allah kai mana, to mu ɗauki wannan abun a zuciyarmu mu yi addu'a Allah ya dakatar da shi. Ba fa ƙaramin bala'i ba ne. Yawwa, kasancewar ba mu san abin da ya faru a wasu ƙasashen ba, shi yasa mutane da yawa sai ga kamar ba su damu da abun ba. Shi wanda kake tsammani zai cutu da abun, mafi yawa ba su suke cutuwa da abun ba. Duk inda abubuwa irin wannan suke faruwa, su suke cutuwa? Talaka ne. Shi zai fito titi, shi za a samu a wuri kaza, shi za a kashe. Waɗanda lokacin da za a yi abun kuwa masu tsarawar kowaye su Allah ya san su, za ga cewa ba su ne abun ke samu ba. Don haka shi yasa muke fata a yi ta addu'a, duk wanda suke da hannu a wannan abubuwan da ake, Allah ya tona su, a gane kowane ne, a ina yake, me yake, wace aƙida yake tafi da ita, Allah ya sa a gane shi, kuma sannan ya zama wanda kuma za a iya ɗaukar matakin a kansa ne. Yawwa, Allah subhanahu wataala ya tsare waɗannan abubuwa, ya dakatar da su, ya ƙara ba mu kwanciyar hankali. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar da take ita ce daidai. A sai ce wa min nitanil fitani anna man abba bi unuqihi ilaiha asabathu min lawthatiha. Duk mutumin da ya miƙa wuya yana so ya hango me ake a fitina, ya leƙa kansa, ya jefa kansa cikin wannan, ya sa baki a abin da bai sani ba, ya kuma fita a lokacin da ake fitina, ya je ya gano, ya ce komai sai ya ga kwakwaf.
To sai ce mai irin wannan, ko kuma yana so dai ya shiga cikin fitinar ya san me ake cikinta, to za ka ga cewa lausatta, kazantatta za ta shafe shi. Shine ma'ana asabatu min lawsatiha, kazantatta za ta shafe shi, gurɓace wata za ta taba shi. Yaqulu nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi anil fitan, dangane da fitina, yana cewa man istashrafa ilaiha akhadhathu, duk mutumin da ta tsalla shine yana yake ta hangen ya hangota, ya gano ya take tafiya, ya fitina take faruwa, to sai ce za ta fisgo shi, ta ja shi cikin wato to zo mu tafi, tunda dai kana so ka san me ake ciki, sai ga mutum ya faɗa fitina. Allah ya kiyaye mu daga fitina. Yace wal islamul hanifu, shi dai musulunci wanda yake ya tsaya kan hanya sosai, ya yi rabu da hanya marar kyau, shine alhanif. Ja'a biluzumin nuraini, ya zo mana ne da lazimtar hasken nan guda biyu, Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alkitab was sunna. Wa naha an diddihima, kuma ya hana mu bin wata hanya wadda ba ta Qur'ani ba, ba ta sunna ba. Duk hanya da kake tsammanin akwai tsira, ko da tsiran addini ne, so kake kai wa addini hidima, kace bari kai amfani da hanyar da ba ta Qur'ani ba, ba ta sunna ba, Allah madauki sai barka da dabaraka, kuma ba za a ci nasara ba. Amma in kai haƙuri da hanya ta Qur'ani da hanya ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baka san ta inda nasarar za ta zo maka ba. Saboda me? Ka jingina abun zuwa ga me shi, kai bin umarni kawai kake yi. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake addu'a ga kafirai yana addu'a, ya Allah ka, ya Allah kai musu kaza, ya Allah ka, da suna yana ambata sunan wani, ya Allah ka halaka shi, ya Allah ka halaka wani. Me Allah yi? Allah ya saukar da aya ne, ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Shi lamarin nan ba naka ba ne, saurara kawai ka bi umarni, amma kar kai kaza. Ku duba ku gani fa, wannan fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka kar ka ɗauki abun wato wata harka ce taka ko kasuwanci ne naka, shi addinin musulunci daga an ɓata maka a ciki kai wato an ɓata Qur'ani da sunna. Ina ba da wani misalin saboda ana samun ko wasu masu harkar da'awa ko masu harkar shugabancin harkar mutane a addinance, za ga suna ɗaukar irin wannan, ko wani na ƙasa da shi ne ya saba masa, sai ya ɗauki cewa an saba wa musulunci, ya ta kawo kamar shi ne dole a yi masa da'a. Ba haka abin yake ba. Ka ɗauki lamarin nan na addini ne, kai ma lada kake nema a ciki. Yawwa, ka yi abin da zaka iya, ka bi umarni ne, ka bi hani. Duk abin da zaka faɗa an taɓa faɗarsa a baya. Duk matakin da zaka ɗauka, ka ɗauki wanda aka ɗauka a baya, shi ne sai ka zauna lafiya. Kar ka ɗauki abin cewa dabarar ka ce. Sai Allah maɗauki ya ce masa laisa laka min al'amri shay'un, kai lamarin ba naka ba ne. Ko Allah ya karɓi tubansu ko kuma ya musu azaba, wannan dai abu ne yana ga Allah, domin su azzalumai ne, shi zai musu abin da ya so. Shikenan sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina irin wannan addu'ar. Kullum addu'arsa Allah ya ɗaukaka addinin musulunci, ya ɗaukaka waɗanda ba, ya ɗaukaka musulmi, ya kuma rusa waɗanda suke ba musulmi ba, ya hana su cutar da musulunci. Kaga ba sai ka fi ambaci suna ba. An fahimci abin? Yawwa, shi ambatan sunan wato abin da zai jawo na sakamako ba lallai zama mai kyau ba. In ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce kada yi, kaga kenan min babin aula mu waɗanda ba shi ba, kun ba mu da irin tabbacin da shi yake da shi na goyon baya da ƙarfi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu ya ƙara fahimtar da mu. Sai ce wal islamul hanifu ja'a bi luzumin nuraini alkitabi wa sunna wa naha an diddihima, yayi hani akan bin abin da yake shiyanci Qur'ani da sunna, mimma yurithul qalba fasada, na daga abin da zai gadarwa zuciya wato barna da kaucewa hanya, wa shubha da kuma shubha. Yace wa shubhatu, ita kwa shubha, idza waradat ala alqalbi, in ta gangaro ta samu hanya ta shiga zuciya, saqula istisaluha, to kawar da ita da tumbuke ta. In an ce istisali shine kai uprooting abu, ma'ana ka tumbuke shi tun daga asalinsa a neme shi a rasa, shine ma'ana istisali. To idan shubuha ta makkana ta samu wuri ta zauna a zuciya, da san karkacewa addini ya zauna a zuciya, to ana samun wahala kafin a cire shi. Za ga saban Allah yakan yi sauƙin rabuwa, amma shubuha tana da wahalar fita. Shubuha saboda kullum gani kake akan daidai kake, kuma duk wanda ya gaya maka cewa abin nan da kake ba daidai ba ne, zaka ji haushinsa saboda kana ga kai ne kai riko da daidai. Yawwa, to amma a inda ka karkace baka son a yi maka bayani saboda baka son ka rabu da abin da ko ka saba da shi ko makamancin wannan, to za ga cewa mutum ba zai wato koma ga hanya ba. Allah madauki ya tsare mu. Yace qul Shaykhul Islam rahimahullah, Ibn Taymiyya yana cewa wa idza ta'arrada al-abdu bi nafsihi ila al-bala'i, Idan mutum ya bijirar da kansa zuwa ga bala'i, wakalahu Allahu ila nafsihi, shikenan Allah sai ya bar shi ya dogara ga kansa. In kai kanka zuwa ga fitina, ka shiga harkar da fitina ce ba dalili a kanta, kuma jawo tashin hankali ne da musifu iri-iri, to Allah maɗauki sai barka da kanka da dabararka, ba zai taimake ka ba. Kaga ashe kenan zaman lafiyarka da cin nasararka a duk abin da zaka yi shine me? Ka tsaya kan bin umarnin nan da bin da nisantar hanin nan da ya zo a Qur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wannan yana buƙatar haƙuri. In baka yi haƙuri ba, yanzu zaka ce kai mu fa abubuwan nan ne duk wasu dabaru ne, wannan hayaniya da ake ciki kawai ka kutsa da kanka ka je kai kaza, dan me yasa ba za mu yi kaza din ba ne? Komai sai a ce sai Qur'ani ya zo da shi, sai sunna ta zo da shi. To in kai haka ka samu rashin haƙuri, kuma sannan ka buɗe wa kanka hanyar da Allah zai barka ka je da dabararka sai ka ƙarata. Yace wat taqsiru fi ada'il wajibat, a gazawar da mutum yake da wato da sakaci da mutum yake wajen yin wajibi. Wajibai su ne manya-manyan abin da Allah maɗauke ɗora mana, musamman harkar sallah. Sallah a cikin jama'an nan mutum ya lazimce ta, a daina wasa da ita, da kuma duk abin da Allah maɗauke ya umarce ka, girmama iyaye, ba su haƙƙin su, ya riƙe amana da ba da ita, faɗin gaskiya banda ƙarya, duk waɗannan abubuwan in mutum yana ba da su a haka ne ko ai wato in yana sakaci kai wajen yin su, wallahu wara al munkarat, da kuma lasa harshensa, wato miƙa harshe don ya laso fitina, shine da munkar, da karkacewa daga hanya. An ce Allah shine mutum ya yi lallage da harshensa kamar da kare yake lallage, shine ma Allah. In tahmil alaihi me yalhas wa in tatrukuhu yalhas. Yau to haka shine wannan ita ce wannan kalma din. Mutum ya zama cewa yana fito da harshensa saboda kishirwa, yana so ya lashi wani abu na ruwa da yake so ya samu. To idan mutum yana lahasin munkarat, munkarat menene munkarat? Abubuwan da suke muyagu, mutum ya zama yana kwaɗayin ya aikata mummunan abu, yana son saban Allah. To duk mutumin da bayan yana sakaci da wajibi sannan yana neman hanyar da zai saba wa Allah, shine duk inda ake yin wani abu marar kyau ya jefa kansa nan, ya jefa nan, ya shiga wannan site, ya fita wannan site a internet, ya kwakwalo wannan, ya kwakwalo wannan na karkacewa. Yace wal i'timad fi suluki ala al fadaiyat, ya zama cewa wajen abubuwan da zai yi na rayuwa na halayensa, shine as-suluk, halayensa da zai ɗauka, ya zama cewa kullun ya dogara abin da yake kallo akan satellite dishes kullum, shine fadaiyat, su ake cewa fadaiyat, wato tashoshin nan na wato kalle-kalle, a ce nan kullum a nan zai ɗauko ɗabi'arsa, a nan zai ɗauko, zai ga abin da zai koyi da shi, ya ɗauko aski irin na arna, ya ɗauko tunani irin nasu, komai baya sha'awar abin da musulunci ya zo da shi, kaya ma ba zai sa irin na musulmi ba, shi ya fi sha'awar irin wancan. To idan mutum yana da irin wannan a waɗannan matsaloli, za ka ga cewa yurithul mahalik, wannan irin abubuwa bin su yana haifar wa mutum, yana gadar masa wato duk wata hanya ta halaka da kuma barin hanya a wadda take ita ce daidai. Sai ce wal qalbu, ita zuciya, idza uzlima, in tai duhu, bi kasratil ma'asi, saboda yawan sabo, thaqula alaihi ada'ul ma'rufi, to aikata aikin alheri zai mata nauyi. Wannan abun wani abu ne da aka jarraba shi aka gani. Duk mutumin da ya yi nisa akan harkar saɓon Allah, to kuma yin aikin kirki ya masa wahala. Sai ga cewa da nauyi ya tashi. In mutum ya zauna yana kalle-kalle da za su ci masa lokaci, ya zauna na ta kallon fina-finai, ai za ga an kira sallah sai ce bari a ƙarasa nan, ko ba haka ba ne? Wannan ai nauyi ne ya tashi ya ma'arufi, sai ce bari a ƙarasa nan guri, bari mu gani sai an kusa karewa, bari mu ga yadda abin zai kare, ni wallahi bari dai to kai ko zai mamma jami'i a nan, shikenan sharri ya zo. Yau to dama da haka ake farawa. Duk wani saban Allah kana kan yin sa, za ga cewa yin aikin alheri kuma zai maka nauyi. Wannan ɗabi'a ce da bai kamata wani ma ya kokwantanta ba, haka take. Duk abin da ka bari ka saba da shi marar kyau, to dole ya hana ka wani abu kuma na alheri, sawa'un ka san wani abu ko baka sani ba. Haka kawai sai ka ji cewa wato aikin alherin yinsa a zuciyarka yana nauyi, daga ka tuno shi sai ka ji bari dai in dan yi wani abu kafin daga baya na dawo kan wannan, kuma shikenan sai shaidan ya hana ka. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Yace wa sahula alaihi qabulul munkar, shikenan kuma sai kaga cewa karɓar wannan mummunan abun yayi sauƙi a gare ka, nan da nan daga an kawo maka tallan ga wani abu na marar kyau, sai kaga nan da nan ka karɓa ka tafi za a aikata. Yace wa fi zamani tanazzulil wahyi Lokacin saukar wahayi, wa mulazamati sahabati lin nabi, da kuma lazimtar da sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana sallallahu alaihi wasallam yakhsha alaihim min alfitan. A lokacin ma fa annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsorace musu fitinu. Lokacin da ga wahayi fa yana sauka, ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin su, amma zaka je yana gaya musu yana akhsha alaikumul fitan, ina tsorace muku fitina. Falamma ra'a ma'a Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qit'atan min at-Taurati. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ya ga a hannun Sayyidina Umar, sai ya ga wani yanki na takarda na annabi na at-Taura, littafin at-Taura, at-Taura Annabi Musa, wata takarda da yan shafuka, wata shafuka kai da an rubuta at-Taura a jiki a lokacin nan. To da ya gani a hannun Umar bin Khattab, a talawwana wajhuhu, da ya tambaya menene wannan, aka gaya masa, nan da nan fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta canza, hankalinsa ya tashi, ya dugunzuma. Sai yake ce wa qala, yake cewa amutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattab, yanzu hakun rude akan wannan ya ibn al-Khattab, yake ga Umar. Ma'ana har kun rasa inda hanyar daidai take, kuna neman shiriya a cikin at-Taura. Umar ya ɗauko ne, ya ga abu, Yahuda sukan zo su tambayi wasu daga cikin musulmi akan wata matsala, sai su zo, mu ma gashi an faɗa a tauran mu, to ku gani mun kuma kuna da kaza. Sai ya taho da murna zai nuna annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe abin da muke kake gaya mana ɗin nan gashi a taura ma an gaya wa abin nan banu Isra'ila. Abinda Umar ya taho domin sa kenan. Amma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga attauran nan a hannun sa, ransa ɓaci, me kai ka ga attaura? Ma'ana ya ce yanzu ashe har kun rude, shine ma'ana a mutahawwikuna, kun zama ha'irun. In an ce ha'ir, mutumin da ya rasa inda za shi. Kaga ba dai Umar ba haka yake nufi ba ko? Amma ka saboda a tsoratar da mu nan gaba, kada mutum ya ce zai nemi shiriya a cikin attaura, ka ɗauki attaura kana karantawa wai a nan zaka samu shiriya. Shi yasa malamai suka hana mutum ya ɗauki littafin wasu addinai. A ƙarƙashin wannan hadisin suka fito da su, kamar mutum ya ɗauki Bible, yana kaga yana karanta Bible, ko kuma ka gan shi yana karanta wasu littafai dai da za su kau da shi daga hanya, ko littafan wasu firƙoƙi da aƙidunsu suka lalace waɗanda ba daidai ba, za su kau da kai daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce abin da aka halatta wa mutum kawai shine idan shi mai bahasi ne, in bincike kake yi don ka gano yadda za ka yi musu raddi, to ka iya karanta littafan Yahudawa, littafan Kirista, littafan firƙoƙin nan na musulunci waɗanda suka karkace iri-iri, ga littafan su nan da kafirci iri-iri a ciki da kuma kaucewa sunna. To an hana sai idan bincike za ka yi. Amma ka ɗauki ka ce bari ka gwada ina wanne ne yafi gaskiya ne, ko ka ce wai bari ka yi comparison tsakanin Qur'ani da Bible, a'a. Musamman in mutum jahili ne, bai san inda Qur'anin ma baka gama fahimtar fasararsa ba, to zaka ɗauko ka ce zaka yi muqarana da Bible. Yawa, banda mai bincike wanda ya san abin da yake yi, ya ginu sosai a aqidar musulunci, to ba a ba wa kowa izini ya karanta irin waɗannan. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci da ya ga wannan abu a hannun annabi, a hannun Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Bari ku ji ma me ya ce. Sai ya ce law kana, dan a wata riwayar cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, law kana Musa hayyan, da Annabi Musa yana da rai, ma wasi'ahu illa ittiba'i, wallahi ba shi da wani abu da zai banda ya bi ni. Ma'ana ba shi da ƙofar da zai bi abin da shi ma aka bashi. Inda yana wannan zamanin, wallahi ba zai bi kowa ba sai ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka me kai ku ku riƙa ɗauko at-taura kuna karanta? Ina jin mun fahimci darasin. Da haka ashe kenan babu wani abu da zaka samu shiriya a cikin sa idan ka ce zaka bar Qur'ani, ka bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu nasara a ciki, babu kuma alheri a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne fa yake cewa wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummati yahudiyyun aw nasraniyyun thumma yamutu la yu'minu bima ji'tu bihi illa kana min ashabin nari. Yace wallahi na rantse da wanda wato numfashi nake hannunsa, wato Allah subhanahu wata'ala, babu mutumin da zai ji labari na, ya ji an yi annabi sunansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya kwanta ya mutu ba tare da yayi imani da annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ya ce wallahi sai ya zama dan wuta. In dai mutum ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma mutu akan haka, to ba yadda zai shiga aljanna. Da haka kaga idan kana da wannan tabbacin kana kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kai haƙuri ka bi hanyarsa. Ba ruwanka da hayaniya, ba ruwanka da tashin hankali, ba ruwanka da tsokana, illa abin da ya zo ya same ka ka kare kanka. Ina fatan fahimci abu. Yawwa, amma ya zama cewa kana cewa sai ka fito da wasu hanyoyi na taimakon addini wanda shi addinin bai zo maka da su ba, to zaka wahal da kanka.
Muna fata Allah maɗaukaki ya fahimtar da mu. To saboda lokaci za mu tsaya nan, mako na gaba sai mu tashi kan wannan mu karasa, kuma mu tashi mu karasa da sauran abin da ke gaba. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ina ƙara nanatawa yan uwa, dan Allah a tashi tsaye ai addu'a akan waɗannan abubuwa da suke faruwa. Muna roƙon Allah kada ya kawo mana su inda muke ɗin nan, kuma inda suka faru gaba ɗaya Allah dakatar da su. Allah sa a saki mutane su zauna lafiya kuma rayuwarsu ta gudana yadda suka saba. Waɗannan abubuwa da suke zuwa mana a lulluɓe ba mu sanya cikinsu yake ba, Allah ya bankaɗa su, kowa ya fahimci me ake ciki. Allah ya sa a gane inda matsalolin nan suke. Allah ya hana wargaza mana ƙasar nan. Allah ya kwantar da hankalinmu. Duk mutumin da yake zaune a kowane ɓangare na ƙasar nan, Allah sa a bashi ya zauna zamansa lafiya yadda ake da a ci gaba, mu samu zaman lafiyar da za mu yi addinin mu. Kada a zo a yi kawo dabarun da za a ce a wargaza ƙasa. Ba wai ana tsoron cewa ko a raba ƙasa ko wannan ya nasa ko wani abu makamancin wannan, ba wai tsoro ba, amma mun san me ke gudana in aka ce za irin waɗannan abubuwa. Ba magana ce ta a ce ko a raba gado ko a ɗauki gidansu ya tafi ba, magana ce ta tashin hankali. Wasu ne suke so su kawo mana waɗannan fitinun, ake amfani da waɗannan abubuwa a zo a same mu, kuma musamman a dakatar da ci gaban addinin musulunci. Wannan shine babban abin da masu irin wannan abu suke so. To muna fata kar mu ba su ƙofa. Ba su ƙofa shine mutum ya shigar da kansa cikin irin waɗannan fitinu ɗin. Kar ka shigar da kanka cikin wannan fitinun, ba za ka ba da ƙofar da za a zo a yi maka waɗannan irin abubuwa ba. Muna fata Allah Maɗaukaki ya dakatar da su. Malam yake so ya tambaya.
Sannan malam, Allah ya karfafe ka malam, ya ba mu ikon kuma ɗaukan maganar zaman lafiyar na malam da kake Ina kan don Allah malam, daga zuwa Mariri a ₦6,000 na zo akan mashin.
Tare da ku. Na'am. Daga zuwa Mariri.
Wallahi malam, a 6,000 da kuma an ƙi amma hakan ma saboda wannan musibin da
Na'am. Ƙwarai da gaske, ai musifa ce. Mutane da yawa ba su san me ake ce matashin hankali ba, sai a talabijin kuke gani, ko ba haka ba? Amma ran da ya zo wannan zaman ba za mu iya yin sa ba, ko za a iya yi? Ba wanda zai zo maka masallaci saboda zai tsoraci a nan bom ɗin yake. Yauwa, da haka kullum mai ta addu'a. Musamman yanzu ana harka ne a munafinci ake yin ta, ba harka ce irin ta da. A da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an san mutumin da yake kan hanya, an san mutumin da ya karkace. Munafikai suna nan, Allah madauki yana ba da labari a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya gaya masa kai ma baka san su ba, amma kafin ƙarshen rayuwarsu Allah ya ilmantar da su shi a kansu, ya san su. A kuma idan aka ce za a tashi wani abu za a yi wa musulunci, dama gaba gadi ake aikowa, shiri ma ake a ce a haɗu a wuri kaza, ko gindin dutse kaza, ko a wadi kaza, sai a gwada ƙarfi. To yanzu kuma ba irin wannan ake ba. Fitina ce ake kunnowa a cikinku. Sai aka samu wasu masu fikira ta cewa sun yadda da a irin wannan abun a matsayin hanya. Kullum mutane suna faɗa mu daina jin zafin an faɗi laifin wannan hanyar. Ina fata muna fahimtar abin. Masu ɗaukar cewa su suna ganin daidai ne su riƙa sa bama baman a cikin musulmi, ai ba cewa aka yi babu su ba, amma tunda aka same su, to da abin da su ne suka yi da wanda ba su ne suka ba, sai aka dangana saboda me sun yadda da wannan abun a riƙa yinsa. Ashe kenan buɗe ƙofar asalin abun shine samun masu wannan manhajin. Da ba a same su ba sai dai a bi ta wata hanyar daban, a yi wani abun ko a zo direct ko a zo wato dai ta wasu hanyoyi yadda za su wato auka wa mutane. Amma tun da aka samu masu wannan tunanin cewa ya kamata a yi kaza, kowa kafiri ne banda su da irin waɗannan, sai aka yi amfani da su. La'alla ma yanzu abun ya fita daga hannunsu, Allah ne kawai ya sani. Da haka tunda abun a dunkule yake kuma ba mu san shi ba, mai ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a gane masu waɗannan abubuwa, kuma Allah ya dakatar da su. Allah Maɗaukaki mu kuma ya tsare mu daga gare shi, kada ya zo mana wurin mu, kuma duk inda yake din ma Allah ya dakatar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ƙara mana basira mu san matakin da za mu ɗauka duk lokacin da masifa ta zo mana. Yau kada mu ruɗe ya zama cewa matakin da zaka ɗauka na wannan zamanin ne kawai, na iya wannan lokacin ne, sai ya zama ka hargitse, sai ka aikata abin da ba haka aka saka kai ba. Kullum ya zama mun lazimci hanyar daidai ɗin nan, yadda muke kira ga sunna a sallah, mu kira ga sunna a tunani yadda za a yi komai daidai.
To wajen mataki ma in fitina ta zo, mu tsaya kan abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo mana. Ai addinin na Allah ne, shine mai kare shi, ya san muna tare da shi, kuma zai ɗau hanyar da zai zama cewa ya mana maganin abin da ya dame mu. Ina fata mun fahimci wannan. Amma kar mu mai da abin zuwa ga dabarar mu, sai Allah madauki ya bar mu da dabarun namu, kuma sai a kasa cin nasara. Amma dai addu'a nan da nake faɗa, a koma a kama yinta, kowa ya yi ƙari shi kaɗai, irin yadda zai ɗaga hankalinsa ya damu in wani abin duniyarsa yake nema, don Allah ya sa wannan ƙasa tamu a kan wannan addu'a cewa Allah ya dakatar da waɗannan musifu da ake yi. Allah subhanahu wa ya kwantar mana da hankali. Waɗanda kuma suke ƙoƙarin cutar da addinin musulunci suna ganin wannan hanya ce mai romo da za su yi, muna fata Allah maɗauki ya jefa tsoro a zuciyarsu, Allah Maɗaukaki ya sa saɓani a tsakaninsu su kasa daidaitawa. Duk inda suka ƙulla za su yi wani abu, Allah maɗauki ya lalata shi, mun sani ko ba mu sani ba. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.